Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je Amurka ta fara fuskanci ƙarancin wasu makamai, musamman irin waɗanda ta yi amfani da su wajen taimakawa Ukraine a yakinta da Rasha. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Rahotanni sun nuna cewa ƙasar Amurka ta fara fuskantar matsala game da makamai masu linzami da take amfani da su a yaki da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan dai na zuwa ne yayin da aka shiga rana ta huɗu bayan Amurka da Isra'ila sun yi haɗin gwiwa sun kai mummunan hare-hare kan Iran. Tashar TRT World ta Turkiyya ta rawaito cewa Amurka ta fara fuskantar ƙarancin makamai masu linzami da take amfani da su a wannan yaki. Daga cikin makamai da suka fara karanci a hannun Amurka har da makaman Tomahawk masu kai hari daga teku zuwa ƙasa da kuma makamin kariya na SM-3. Rahoton CNN ya nuna cewa makaman sun kama hanyar karewa ne a yayin da Amurka ke ci gaba da kai hare-haren haɗin gwiwa tsakanin ta da Isra'ila akan Iran. Rahoton da aka wallafa, wadda ya nakalto wani babban jami'in Amurka, na cewa Washington na sa ran karuwar hare-hare sosai cikin sa'o'i 24 masu zuwa, yayin da makamai masu linzami da na kariya ke raguwa. Jami'in ya ce zagayewan farko na hare-haren ya yi nasarar raunana kariyar Iran, kuma ana sa ran matakin na gaba zai mayar da hankali kan cibiyoyin kare makamai masu linzami na Iran, jiragen yaki marasa matuka da kuma ƙarfin rundunar ruwanta. Ma'aikatan tsaron Amurka na kuma fuskantar ƙarancin makaman Patriots saboda ta riga ta yi amfani da galibin wadda take da su a ƙoƙarin taimakawa Ukraine a cikin shekaru 4 na yaki da take yi da Rasha. Tun daga ranar Asabar Amurka da Isra'ila suka bayyana cewa sun samu gagarumin nasara a hare-haren da suka kai na haɗin gwiwa kan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa an kashe jagororin Iran 49, ciki har da jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei. Hakan kuma jiragen yaki masu ɓoye kansu na B-2 na Amurka sun kai hare-hare kan wuraren ajiyar makamai masu linzami na Iran a daren Lahadi. A gefe guda kuma akalla sojojin Amurka shida sun mutu yayin da 18 suka jakkata matuka tun bayan fara hare-haren ramuwar gayya daga Iran. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.